Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa maulana sayyidina maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. A bayan haka, wannan ɗan takaitaccen bayani ne a wanda na riski wani bayani a yau a wajen magariba na Musa al-Qasiyuni, wanda ake kiransa da mai Ashafa na gidan Kabara, wanda yake magana akan abin da ya shafi wannan qadiyya ta Abdul Jabbar. Abin nan akwai abin ban mamaki ƙwarai da gaske, wanda a yau duniyar musulunci ta san abin da ya faru na Abdul Jabbar ɗin nan. An fito da hakikanin gaskiya, an tabbatar da makaryaci ne, maha'inci ne, mai cin zarafin manzon Allah ne, cikakken makaryaci ne. Wannan shine shaidar da duniya ta tabbatar a yau ɗin nan, domin ko a wannan zama da aka yi, kowa ya gani irin yadda ya dinga cewa a shi ba a masa adalci ba, a abubuwan da aka karanta ba na gaskiya ba ne, an juya masa kasassuna. Aka ɗauko ƙasar ɗin da ya ce lalle sai an ɗauko irinsa an danna. Ana dannawa sai gashi ƙaryarsa ta fito fili, ya tabbata shi cikakken makaryaci ne. Abin nan ya fito fili, abin da yake da'awar cewa ba shi ba ne shi ɗin. To a nan babban abin takaici da abin haushi, shi Musa Kasiyuni mal asaf shadid sai ya fito yake da'awar cewa abin da aka yi ba a kyauta ba, kuma bai kamata ma a ce ya zagi annabi ba, kamata ya ce ya faɗi abin da babu shi a cikin littattafan waɗanda ya ce sun zagi annabi. Abin mamaki, yau da a ce kamar Bazu shi ne ya fito ya wannan magana. Kwanakin baya Bazu ya fito ya ce a cikin Ashafa an ce idan mutum ya zagi annabi a kira shi a tambaye shi me kake nufi da abin da kace. Wanda wannan mu mun yi wa Bazu uzuri saboda mun san bai san Ashafa ba, bai karanta ta ba kwata. Amma kamar Musa Alƙasimi da ya karanci Ashafa a wajen mahaifinsa, kuma mahaifinsa ya yadda ya karanci Ashafa har ya wakilta shi don karantar da Ashafa, kuma ya sani ranar alkiyama sai an tambaye shi kan wannan al'amura. Yau shi ne yake cewa a'a, wani mutum shi za aka tambaya, shi ne ya tuhumi wai magana wai tuhuma wani, ya manta da ko in ce yana sane, domin wannan hukunci da Allah ya faɗa a Alƙur'ani na duk wanda ya izgili ga manzon Allah cewa la ta'tazuru qad kafartum ba da imanikum, wannan shamili ne ga duk wanda ya cin zarafi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan da Allah ya ce mal'uniyin aina ma suqifu ukhizu wa qutilu taqtila, wannan shamili ne ga dukkan munafiki da mai irjafi a cikin Madina da wanda yake a zuciyarsa akwai cuta da makaki tsakaninsa da manzon Allah. Irin wannan maganganun da aka samu mugwaye wanda baka taba jinsu daga bakin kafirai ba, yau Abdul Jabbar yana gaya wa manzon Allah su, kuma ya ce wai ya gani a littafi, an zo an duba littafin ba a samu wannan zance ba. Wannan ya tabbata shi ya kaga ya gaya masa. Magana cewa ka ce a ai sai da ce ya ce wasu sun ci zarafin manzo Allah, an duba ba gani ba. Akar maka Allah, ina babi na 6 a cikin juz'i na 2 na littafin Ashfa, wanda alƙali ya riƙe cewa wa inuttihima hazal haki fi ma hakahu bi annahu ikhtalaqahu wa nasabahu ila ghairihi. Aka ce idan wanda ake wato wanda ya hakaito magana daga wajen wani tuhumar sa ake cewa shi ya ƙirƙira ya nasabta shi zuwa ga waninsa, aka ce to wannan fala tanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi. In dai ya tabbata dama mutumin nan ana zargin sa mutumin ne mai ɗauko maganganu ya jingina wani ce zagi annabi ya fake da wani, au kana mula'an bihi, ko adama shi yana cikin soyayya iji irin wannan zance, ko kuma a'a wato yana hakaito irin waƙoƙin da aka yi zambo ga annabi da niyyar cin zarafi ga manzon Allah. To alƙali me ya ce? Cha ya ce fala tanfa'uhu nisbatuhu ila ghairihi, jingina wasu zuwa wani sa ba za ta masa amfani ba, bal yu'ajjalu bi qatlihi, yawwa yubadaru bi qatlihi wa yu'ajjalu ila al-hawiyati ummihi. Wannan shine jawabin alƙali a cikin Ashfa, ma'ana a gaggauta kashe shi a kai shi wajen uwarsa, ita ce Hawiya. Hawiya ko dama Allah ya gaya mana wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Saboda haka ba magana ka ce wai ai a tuhumce shi ya za an duba littafi ba a ga abin da ya ce wani ya ce ba. Ai wannan hukunci ta alƙaliyar ya faɗa, kuma kai ma ka sani, kuma domin kai da kanka lokacin da aka yi Abdul Inyas ka karanta wannan hukuncin, ka faɗi wannan magana. Lokacin da aka yi wasu mutane da suka taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wata ɓangare na yan hakika, ka fito ka yi wannan magana. Sai yanzu saboda abin nan da yake dan uwanka ne, kuma abin takaici da abin ban mamaki ga Musa Alƙasimi, lokacin da aka rufe wa ɗan uwanka masallaci ka fito ka yi magana, ka ce ai wannan abin mutuƙa za a dinga yi, to duk wani malami da yake jin kansa wannan abin zai same shi.
Ana nan ana nan sai aka zo azumi, yaran Abdul Jabbar suka dinga zakin Kasiyuni, Kasiyuni, sai ya fusata, sai ce to ai ina nan akan magana ta cewa duk mutumin da in dai za ku duk in zai za a ba kowane kare da doki yana taɓa hadisan manzon Allah, to ana gama hadisan za a dawo kan ayoyin Qur'ani. Yace amma tun da abin haka ne, ku je ku ta yi wannan musajjal, ina nan zancen Abdul Kasiyuni, saboda hamiyar an taɓa masa rai akan abin da yaran Abdul Jabbar suka yi masa. To shine yau dan kaga an ce an yanke wa za a yanke wa ɗan uwanka hukuncin kisa saboda ya zagi annabi, shine hamiyar 'yan uwantaka ta ɗauke kashe baka kishin annabi.